Ya ce wai ta zagi gwamna. Already na ba shi ansa ai.
Wai kaji, she's too young to post. How is she too young? She's more than 18 years old. 16 ma ne maximum kana da 'yancin kanka a ƙasar waje.
Bai san me constitution ba. Bai san me constitution ba, kawai kake ma kula shi.
Kin ga ka gane.
Ya sani, ga Shamsu ya hau ai. Ga Shamsu ya hau, ku bar Shamsu ya yi magana.
Ya faɗa yi. Shi ya faɗa.
Ni ma gaskiya ban ga inda ta zagi gwamna ba.
It's not ba ma zagin gwamna ba, she have the right to voice out.
Wanda ka ware din ai.
A'a.
Ah, Shamsu ya zo ma late ne, already mun addressing wannan magana. Yauwa, mun riga da mun faɗa cewa ta ce in sun ce gwamnati ne ta aiko su, wane ne gwamnati? Ba Abba Gida Gida ba. Kuma maganar Abba Gida Gida ne gwamnati mana. A Kano yanzu ko Kwankwaso in ya ga dama ya ce Kwankwaso ba zai shigo Kano ba, ya isa ya shigo Kano ne? Mu ajiye maganan tsarin su na Kwankwasiya, muna maganan
Kuma ita tana magana ne akan ba a bi rules and regulation ba, ba a ba su notify ba da wuri. Sai da ana gobe menene aka ba su, ba a ba su notification ba, to kaga bai kamata ba yi.
Bai yi ba, bai wa duk duk wani abu
Ko gida ne kuna haya ya kare fa, sai an baka sati 3 ka nema gida fa.
Yauwa, duk wani abun da za mu faɗa fa, adalci ba ai wa yarinyar nan adalci ba. Yauwa, da aka cire signboard ɗinta, public complaint ta kai ƙara. To su abun da ya ƙara ɓata musu rai, abun da zai baki mamaki, har masu ilimi.
Ita ta kai Kuma wai tana magana irin wai kamar ana irin son ta ɗin nan.
Eh, ba maganar so ba ne.
Duniya duka ba sa son ta, kuɗinta kuɗinta ne, dukiyarta ne.
Mu ba sentiment ne yake damu mu. We are being sentimental on a things that we are not supposed to be.
Wai wata yarinya 'yar rawar TikTok ba?
Sannan muna barin emotions yana guiding directions ɗin mu.
Boss lady, ni fa ban taɓa tunanin ma fa ba 'yar Kano ba ce.
Dan Allah fa.
Ba 'yar Kano ba ce.
Ba 'yar Kano ba ce bayi.
Eh, ina
'Yar kamar can wajen Yola ne ko?
Tana Sokoto.
Ok, Sokoto.
Yar Kebbi ne, yar Kebbi ne, yar Kebbi ne.
Eh, tabbas.
Sorry, tana Kebbi.
Yar Kebbi ne.
Kun san me problem ɗin da
Yar Kebbi ne.
Wannan boss lady yanzu komai na shagon nan nata ya
Su fa 'yan Kano da ka da ka zagi Abba Kabir Yusuf, gwara ka kama sunan ubansu ka zaga.
Wallahi komai Princess. Ke ni fa ba na yin yarinyar nan, amma kin ga abin da ya faru da ita ɗin nan, abin ba daɗi.
Yauwa, boss lady,
Na ce miki boss lady, boss lady, ni personally ban san ta ba.
Amma abin da ya faru da ita ya ban haushi.
Personally ban san ta ba. I don't even follow her on TikTok. But idan videos ɗinta ya zo, eh, zan kalla wanda ya mun in wuce wanda bai mun ba. So amma magana ne na adalci muke yi.
Wallahi ni ma ba wani
Muna magana ne na adalci. We don't want emotions to guide our direction. Yawwa, su mutane ba sa bambance abun da yake zahiri da emotions. Kin san mu koyaushe kawai muna bari emotions yana guiding ɗinmu. Ai hayya hayya, ta zagi gwamna. Shine ina ta zagi gwamnan? Ku nuna mana ita ta zagi gwamna. Mu fa a nan fa, mu fa dukan nan ba za mu taru a ce dukan mu nan.
Kuma cewa Ta yi sun ce gwamnati ta aiko su ba ma ta ce direct gwamnati ta aiko su ba.
Ba ta ce gwamna ya aiko ba. So gaskiya fa gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Yawwa, gaskiya gaskiya ɗaya ce.
Matsalar ma da rashin exposure. Like yarinya ta fito ta yi magana akan abin da aka mata, wai ku ce ta zagi, like they are interpreted, sun yi interpreted ɗin ta wani hanya mara kyau.
Yanzu Yanzu kun san mene maganar interpretation ta zagi gwamna fa ya wuce. Maganan yanzu suna zagin Muhuyi ne saboda ya bi mata haƙƙinta akan aikin shi. Muhuyi barista ne.
Wallahi ba na ga ana ta zagin sa.
Ana ta zagin shi, an ce a ko shi ma kaza kaza.
Ya ma fito ya yi bidiyo. Ya fito ya yi bidiyo ya ce ba shi da alaka da yarinya, ba shi kuma da wata manufa tashi wai saboda cin burin shi ko wani abu kan yarinya.
ai, tsaya ki ji mana.
Ai kina wasa da yan arewa. Ai ba yan gwangwan irin
To kina ji ne? Ba wannan bane ba fa. Wai su ba su san ma me ma'anan sunan ofis ɗin Muhuyin ba. Su sun ɗauka kawai ofis ɗin Muhuyin nan ai an kama Ganduje da kuɗi a babbar riga, Muhuyi ya je ya bincike shi. Sun ɗauka iya aikin ofis ɗin.
Khadija, an baki buɗe fuska ban sauke ki ba, kina ta turo da kuma kin dawo kuma kin.
Sunan ofis ɗin maganin cin hanci da rashawa da kuma karɓan ƙorafe-ƙorafen al'umma.
A bari zan buɗe to bari in sa
Shi ne.
Wannan ofishin don haka aka ƙirƙire ta. To Rahama ba ta cikin al'umma ne da ta kai ƙorafi?
Tana ciki.
Exposure, dan ƙauye, haka ake pronouncing ɗin shi.
A'a, Kano, dan sarki.
Rahama ba 'yar Kano bace.
You mean Kano, you mean Kano, you Kano, we not educated ko me? Hai, ɗan sarki, ba hai mun ce wani abu ba ma. Ana zance na ga.
To ga wani Exposure ne, ba exposure ake cewa ba, ɗan ƙauye. Pronunciation ɗin shi is different from writing ɗin shi. Ka koma a koya maka vocabulary meaning.
Aka yi mata haka.
Dan ƙauye.
Ga ɗan boko nan zai gyara miki, boss lady.
Kun gane
Shine nace ya koma ya karanta vocabulary meaning, kamar bai yi ABCD a primary school ba.